Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku irin shirye-shirye wanda kuma a yanzu kun sani muna kan maimaita muku shirye-shiryen da muka nuna a baya. Saboda haka mun sake shiga shafinmu na sada zumunta, mun sake zakulo muku tambayoyin shirin da muka nuna a baya domin mu sake nuna muku. Kamar yadda a yanzu za ku ji Zainab M. Babaji, Umar Na'ibi, Nasir Ibrahim Fage, Hassana Musa Umar, Suleiman Lawal da Bashir Tijjani Fage, wanda za mu fara da shafin sada zumunta, sannan mu shiga kuma cikin unguwar Fage ku ji su ma gudunmawarsu da irin amsoshin da aka ba su. Ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya kunsa.
Sakonmu na farko a wannan mako mun samu daga bakin Zainab M. Babaji, inda take cewa, "Salam Arewa 24, ina matuƙar son shirye-shiryenku, musamman ma shirin nan na Daga Masu Kallonmu. Abun na burge ni ta yadda kuke amsa tambaya ko da bakar magana ce. Hakan ya nuna ranku baya ɓaci, kuna maraba da koma waye. Daga ƙarshe ina muku fatan alheri."
To, Malama Zainab M. Babaji, ko in ce Hajiya, mun gode da wannan wato kamar fuskanta da kika yi na cewa rai baya ɓaci idan an yi abu. Kuma kamar yadda kika faɗi cewa wannan shirin yana matuƙar burge ki, dama Arewa 24 burinta ne ta ƙirƙiri abin da za ta daɗaɗa wa masu kallonta. Saboda mu ku ne mu, idan ba mu da masu kallo to abin da muke ma ba shi da amfani. Saboda haka shirye-shiryenmu da suke ilimantarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa da koma menene, to waɗannan abu da kuke nuna munnaku ko kuke nuna wato godiyarku, muna jin daɗi. Saboda idan da ba kwa nuna mana, ba kwa cewa nan mun yi daidai, can muna buƙatar gyara, to za mu yi abin ne daga mu sai mu. To amma tunda muna yin abin ne na ilimi, na ilimantarwa, kuma ya shafe mu, ya shafe ku, ya shafe ki, ya shafe ni, ya shafi kowa da kowa, to ya kamata idan an zo ɗin a dinga gaya mana haka, inda muka yi daidai a faɗa, inda ba mu yi daidai ba a faɗa.
Saƙo na gaba mun samu daga bakin Umar Na'ibi, wanda ya fara da cewa, "Assalamu alaikum, ina matuƙar farin cikin samun lokaci da na rubuto muku wannan saƙon. A gaskiya ni Umar Na'ibi ina ɗaya daga cikin masoyanku Arewa 24, kuma ina jin daɗin shirye-shiryen Arewa 24 tare da abokaina a nan Algeria. Amma abin mamaki na daina samun ku a Nilesat. Ina kuka koma ne abin kallo na Arewa 24? Ku taimaka min, ku aiko min inda zan yi ta samun ku. Ni ne masoyinku mai ƙaunar ku a kullum, Arewa 24."
To, assalamu alaikum, Malam Umar Na'ibi, gaskiya mun yi matuƙar farin ciki da wannan wasiƙa taka da ka aiko mana. Abin da yake faruwa shine a koda yaushe akan samu ci gaba, musamman a harkoki wanda yake kasancewa na zamani a yanzu. Mun tashi daga kan digital sat, dukkan wani abu wanda yake kan digital yanzu na satellite an tashi daga kan shi an koma kan HD, wato high definition. Saboda haka idan har kuna da wato yiwuwar ku kama ko kuma kuna da receiver wacce kuke so ku kama Arewa 24, to sai dai idan kun koma kan HD. Kuma frequency ɗinmu shine 10804 16A. So idan har kuka yi searching akan wannan frequency ɗin, insha Allahu za ku tarar da mu. Idan ma har kuka yi ɗin ba a samu ba, to ina mai tabbatar maka da cewar nan da ɗan wani lokaci kaɗan ne, domin a dukkan ma'aikatanmu, ko kuma in ce dukkan wato masu faɗa aji a cikin wannan tasha, suna ƙoƙarin su ga cewar duk inda ma suka daina ganin Arewa 24, ana ƙoƙarin a ga cewar an dawo musu da wannan service ɗin yadda ko ina za su ci gaba da kallon mu insha Allahu. Da fatan za ku ɗan yi haƙuri na ɗan wani lokaci, ba kuma wai an rufe tashar ba ne kamar yadda wasu suke faɗa, a'a, tana nan dai, sai dai kawai wannan canjin da aka samu. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa nan da ɗan wani lokaci kaɗan insha Allahu za ku rinƙa kama mu. Da fatar insha Allahu za a yi ƙoƙarin ko kuma haƙurin wannan rashi da aka yi namu.
Salamu alaikum. Da farko dai sunana Nasir Ibrahim. Tambaya ta anan zuwa ga Arewa 24 shine, yawancin tashoshin da nake gani suna yin tallace-tallace domin samun kuɗin shiga. To ku Arewa 24, tambaya ta anan gare ku shine, a ina kuke samun kuɗin ɗan shigan nan da kuke amfani da su? Kuma na gan ku aƙalla kuna da ma'aikata sama da 20.
To shine nake so in sani, ya kuke yi da ma'aikatan nan, ko kuma ma'aikatan nan suna muku aiki ne kyauta?
Malam Nasir Ibrahim Fage, idan kuma kana biye da tashar Arewa 24, za ka ga cewa a cikin kwanakin nan mun fara saka tallace-tallace irin su na Lipton, Royco, Maltina da kuma Close Up. So duk wannan kafa ce wadda mu ma kanmu muna dogaro da ita don ta daɗa tallafa mana mu ci gaba da bunƙasa yaɗa shirye-shiryenmu da sauransu ma jama'a a lokacin da ya kamata.
Sunana Sana Musa Umar. Ina yi wa Arewa 24 fatan alheri, kuma ƙorafina ga Arewa 24 a nan shine muna son Arewa 24 ta dinga sako mana waƙoƙi na Hausawa kamar na su Ɗan Anace, Ɗan Ƙwairo, kamar yadda take sako mana waƙoƙin Hip Hop, yadda aka ƙayatar da mu da waƙoƙin Hip Hop, kamata ya su ma waɗannan a ce ana sako mana su a matsayinmu na Hausawa 'yan Arewa. Kuma abu na biyu da nake da shi ga Arewa 24 shine wannan abin da suke sako mana na 99 yana ƙayatar da mu sosai da gaske, yana burge mu. Na gode.
Shin Arewa akwai wani fili da aka buɗe na matasa irinmu masu ƙananan sana'a? In babu, da Allah muna roƙo da a taimaka a buɗe mana wannan filin domin samun ci gabanmu da al'umma gabaki ɗaya kamar irinmu matasa. Muna roƙo da wannan kira ne ga irina matashi da sauran al'umma matasa irinmu. Muna buƙatar da a buɗe mana wannan filin don mu samu masu mu ƙananan sana'a. Muna wannan roƙon a madadina, 'yan uwana matasa da sauran al'umma.
Malam Suleiman Lawal, to shi Arewa 24 ɗin dama an kafa ta ne don mu kawo shirye-shirye da zai addressing issues ɗin da suka addabi matasa. Amma a cikin Arewa 24 ɗin har zuwa yanzu akwai department musamman wanda aka yi shi na matasa, wanda muke shirye-shirye ne don matasa. To a cikin shirye-shiryen mu ɗin akwai su hip hop, akwai filin Matasa 360, akwai Tauraruwa, akwai ma Jaruman Wasanni. To su shirye-shiryen in ka duba za ka ga cewa ana ba matasa dama su zo su faɗi rayukansu, musamman ma shi shirin Matasa at 360, inda muke da wani ɓangare wanda muke kiran shi Dandalin Matasa, inda matasa sukan zauna su tattauna kuma su kawo shawarwari yadda za a yi a magance matsalolin da suke addabarsu. A har ila yau akwai wani ɓangare shi a cikin shirin Matasa 360 din, har yanzu muna kiran shi Ra'ayin Matasa, inda matasa ne za su zauna a gida su yi recording a ce ko video na minti 1 da za su turo mana, inda za su faɗi ra'ayinsu a menene ya fi addabarsu, sannan kuma ya za a magance wannan matsala. To mu mukan kawo mu haɗa sai mu saka don mu haska saboda mutane da sauran su ji kuma su yi koyi da abin da ake faɗa.
To, da waɗannan amsoshi da kuma tambayoyi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu muka dai sake shiga dai shafin yanar gizo, muka sake ɗauko muku dai shirin baya domin mu sake dai nuna muku don jin daɗin ku masu kallo da kuma ilimanta. Kamar yadda za mu ji tambayar Abbas Muhammad, Asa'u Tamam, Idris Yusuf Bomai, Awwal Ibrahim Abubakar. Duk waɗannan ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya kunsa.
Shi kuwa Abbas Muhammad cewa ya "Assalamu alaikum Arewa 24, gaskiya ina jin daɗin kallon tashar Arewa 24. A gaskiya ni ɗan Maiduguri ne, kuma ban taɓa ganin kun zo Maiduguri kan ɗauko wani shiri ba. Ni shawara ta ita ce mu ma kada ku manta da mu. Allah ya ƙara basira, Allah ya taimake mu baki ɗaya."
To Abbas Muhammad, mun ji ƙorafinka, kuma abin da za mu ce a nan shine sai ka yi haƙuri a ci gaba da yi mana afuwa, kasancewa ba kai kaɗai ne mutum da yake da shigen irin wannan ƙorafi ba. Ita wannan tasha ta Arewa 24, kamar yadda ka fahimta, ko kuma zan ce kowa ya fahimta daga sunan tashar Arewa, ba wai tasha ce da aka yi ta da mutanen Kano ba kamar yadda ka faɗa. Kuma tabbas mu kanmu mun kwana da sanin cewa tasha ce da aka yi ta domin mutanen arewacin Najeriya baki ɗaya da kuma sauran ƙasashe waɗanda ake samun mutanen da suke ji kuma da amfani da shi ainihin harshen Hausa. Zan iya ce maka muna yin tafiye-tafiye Wannan tasha ta Arewa 24 domin zuwa garuruwan da mutane waɗanda suke jin Hausa suke zaune don kawo muku shirye-shirye da kuma abubuwan da suka shafi al'adunsu. Idan zan iya tunawa, kusan zan iya cewa satin da ya wuce mun yi tafiya, mun yi tattaki don ƙasar ma muka bari gabaki ɗaya, muka je wato ainihin Jamhuriyar Nijar domin ɗauko muku shirye-shirye daga can. Kuma ba zan manta ba, akwai abokanan aiki na na breakfast team wanda su ma satin da ya gabata sun yi tafiya ya zuwa garin Bauchi domin kawo muku shirye-shirye. Haka akwai team na matasa, wato youth, wanda sun yi tafiya zuwa garin Kaduna domin kawo muku shirye-shirye. So idan kai la'akari da cewa ana kewaye, an je Bauchi, an je Kaduna, an je Nijar, so sannan a hankali an je Katsina, sannan a hankali wato tafiyar za ta kawo ga inda kuke, wato a nan garin Borno. So abin da za a yi shine, shi yanayin aikin talabijin kusan abu ne wanda yake buƙatar natsuwa, kuma abu ne wanda ake yin shi a hankali ba cikin gaggawa ba. Don haka ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24. In Allah ya da wata rana za ka sake rubuto mana takarda kan cewa kana godiya saboda tashar Arewa 24 ta ziyarce ku a nan birnin Maiduguri domin kawo muku shirye-shirye daga wato ainihin wannan jiha. Da fatan na an samu ka tambaya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 domin nishaɗantarwa, ilmantarwa. Na gode.
Shi kuwa Asubu Tamam cewa ye, mu a nan ƙasar Sudan muna baƙin ciki saboda mu kalli Arewa 24. Mun kashe kofi da yawa, amma har yau ba mu same ku ba. Amma muna fata ku zo a wani tauraron na ɗan adam banda Eutelsat 16A, domin a nan arewacin Sudan ba mu da shi. Muna da Nilesat, Arabsat, Instar. Allah ya ba da sa'a.
To, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna godiya ga shi Malam Asbu Tamam da ƙasar Sudan, wadda yake korafin cewar sun yi iya bakin ƙoƙarin su na ganin sun sami wanta ya ta Arewa 24, amma ba samu ba. To shawarar mu shine idan aka amfani da dish mai girma ta wannan kwangirin ko kwano da za mu ce na satellite kamar 3 meter dish, in Allah da wadda suke Saudi Arabia, da wadda suke Sudan, da wadda suke kowane ɓangare za su iya ganin mu akan nasa din. Amma dai wuri da yake adireshin mu shine Eutelsat 16A 10804, shine ake kama kan Eutelsat. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga duk masu kallon mu, kuma muna nan muna ta ƙoƙari insha Allah mu ga mun samu wasu hanyoyi da za a ga Arewa 24, tunda ga ƙararraki ko kuma ƙorafe-ƙorafe muna samu daga Sudan, South Sudan, daga Libya, daga Saudi Arabia da dukkan sauran ƙasashen Larabawa. Amma dai muna farin ciki ƙwarai, kuma muna jin daɗi irin yadda ake nuna mana ƙauna da soyayya a wannan tasha mu ta Arewa 24. Sa madadin shugabanninmu na wannan tasha ta Arewa 24, ni Kabiru Abdullahi Liroi, muna matuƙar godiya gare ku. Kuma kamar yadda muka faɗa koyaushe, ƙofofin a buɗe suke wajen karɓar tallalluka don mu yaɗa kasuwancinku a ganku a duk ƙasashen da ake kallon mu. Muna godiya ƙwarai da gaskiya madadin Arewa 24, mun gode.
Shi kuwa Idris Yusuf Bomui cewa ya, salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku, amma na fi son shirinku na hip hop. Amma matsalan a nan shine kullum sai in ta jira ko za ku yi, amma shiru. Ko zan iya sanin ranakun da kuke yi domin in sani? Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi.
To, assalamu alaikum, Idris Yusuf, na ji tambayar ka cewa kullum kana zama a gaban talabijin kana jiran a fara shirin H hip hop, kuma sai ka ga ba a fara ba. To Idris, ka san dai a 'yan kwanakin baya, ko in ce watannin baya da suka wuce, shirin H hip hop dai in zaka tuna ƙarfe 8 ne da rabi ake yin sa, bayan shirin nan na labarin wasanni. Ana gamawa sai a fara shirin H hip hop. To yanzu kuma a wata ɗaya da ya wuce kuma an dawo da shirin kuma 7:30. Sai kuma yanzu da azumi ya zo, sai kuma muka duba muga akwai waɗansu shirye-shirye wanda za su ci gaba da ƙayatar da mutane na watan Ramadan, wanda mutane za su koyi waɗansu abubuwa kuma za su amfana da shi. Sai aka ɗaga shi wannan shirin na H hip hop, aka mai da shi sai can wajen a Saturday kenan da daddare, sai a yi shi zuwa Sunday kuma a ci gaba da ganin sa. To saboda haka ina ga dai Idris Yusuf dai, in dai lokaci ya, domin yanzu dai ana cikin watan azumi, to in azumi ya wuce Na san daga 7:30 ne, balanta ne ma mun ce za mu mai da shi dai lokacinsa dai na da can ɗin dai ƙarfe 8:30. To amma mun gode, mun gode Idris ta wannan tambaya a taka. Saboda haka dai ci gaba da kallon Arewa 24. Nomis G ne yake magana da kai, na gode.
Shi kuwa Awwal Haruna Abubakar cewa ya salam, a gaskiya Arewa 24 kwana biyu kuna saka ni rikici da yarana a game da shirinku na alawar yara. Domin ƙarfe 6 nake komawa gida don in kunna wa yara wannan shirin. Kwana biyu idan na kunna sai in tarar har kun gama. Yara na su yi ta min kuka. Ƙarshe dai sai na siyo alawar da kaina na yi musu shirin da kaina sannan a samu zaman lafiya. Don Allah ku dawo da shi lokacin sanada. Ku huta lafiya.
To, assalamu alaikum Malam Awwal Haruna Abubakar. Mun gode ƙwarai da wannan tambaya da ka aiko da ita, ko in ce ba tambaya ba ce ba dai, ƙorafinka. To, shirin alawar yara ya canja lokaci saboda in ka lura yanzu duka shirye-shiryenmu ma lokutan su sun ɗan saba fiye da da. Saboda da muna aiki ne akan awa 6, in muka yi aiki na awa 6, bayan awa 6 sai a ƙara maimaita wannan, bayan awa 6 sai a ƙara maimaita wannan, haka muke har awa 24 mu, wanda shi ma akan shi muka yi ta samun ƙorafe-ƙorafe ga mutane cewa muna maimaita shiri, muna maimaita shiri. To har muka zo muka fara awa 12, to yanzu Allah kuma ya kai mu mun kai awa 24. Shi yasa kake ganin ana wannan shirin alawar yara ƙarfe 8 na safe ranar Asabar. Inda da ne sai kaga an maimaita maka da yamma. To yanzu da yamma madadin shi akwai cartoons da ake sawa da sauran shirye-shiryen yara da ake sawa. Don haka in wannan shiri kana son dai yaranka su riske shi, shine sai ka samu a tashe su su kalla ƙarfe 8 na safe ranar Asabar da kuma ƙarfe 8 na safe ranar Lahadi. In kuma mu raba maka gaddama, ko in ce mu taimake ka da rigiman da suke maka, in ka samu lokaci sai ka kawo su na gidan talabijin Arewa 24 don mu yi alawar yara da su, mu hutar da kai wasan yara a gida. Duk da yana da kyau ai iyaye sai su daure su riƙa wasan ma da yaransu, yana da kyau ƙwarai da gaske. To da fatan wannan amsa da na baka ta gamsar da kai.
To, da waɗannan tambayoyi da amsoshi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci yayi da za mu ɗauke ku gadan-gadan mu sake da ɗauko muku wani shiri da muka nuna muku a baya na yadda ma'aikatanmu suke aiki, inda za mu ɗauko muku shirin Tauraruwa, ku ga yadda ake ɗaukan shirin da ma'aikatan da suke ɗaukan shirin. Ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya ƙunsa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nafisa Abdulkarim, shirin mai gabatar da shirin Tauraruwa. Kuma a yanzu kamar yadda kuka gani mun zo shirin Tauraruwa ne, tauraruwar Malama Amina, wacce ta zama tauraruwa a koyi, kasancewar da buƙata mai buƙata ce ta musamman ta wannan ya hana ta taimakawa kanta da al'umma da kuma koyar da mata yadda su ma za su iya taimakawa kansu. A yau kuma mun zo shiri ne na musamman, shirin watan azumi ko kuma tauraruwa ta musamman na watan Ramadan. Kamar yadda masu biye da mu cikin shirin, masu kallon mu a kullum, kuma taurarin mu na gida. Shirin Tauraruwa shiri ne da ke haska matan arewa, matan da suka zama ababen koyi, taurari da suka haska daga fannoni daban-daban na rayuwa, daga wurare daban-daban, inda sauran mata za su yi koyi da su da kuma yadda su yi koyi da su da irin ci gaban da suka samu da kuma samun ƙwarin gwiwa daga ganin irin ƙalubalen da suka fuskanta da kuma yadda suka shawo kansu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Matalu Donan, ni ne mai shiryawa kuma mai ba da umarni na shirin Tauraruwa. So yau dai mun zo Tauraruwa da Malama Amina, inda muka zo har Rijiyar Zaki.
So ita dai mun duba mun ga kuma mun ta cancanta kuma ta fito a matsayinta na tauraruwa, don duk da cewa tana da larura, amma ta tashi kuma tana neman na kanta kuma tana taimakawa mata. So muna so mata matasa su yi koyi, don gaskiya ta zama abin koyi ga ma kowa, har da ma mu masu ƙarfin mu gaba ɗaya. To ganin cewa matan da muke haskawa a shirin Tauraruwa duk muna dubawa kuma muna ganin cewa sun cancanta ne a haska su, don gaskiya suna ababen koyi ne da ma matasa da mata wanda suke gida. To kiran da zan yi wa al'umma shine su kalla kuma su yi koyi da abin da matan nan suke, don gaskiya abin ƙarfafa gwiwa ne. Kuma kowa zai iya cewa in har su ma za su iya tashi su yi, ai kowa ma ya kamata a ce zai iya tashi.
Assalamu alaikum, suna Hussein Muhammad Bako. Ni mai ɗaukar hoto ne a Arewa 24. A nan muna ƙungiyar masu cutar shan inna a Rijiyar Zaki. To daman shi bisa al'ada irin ta ɗaukar hoto, shi mai ɗaukar hoto idan ya zo waje yana duban irin yanayin wajen, ma'ana kamar yadda haskensa zai samar da haske. To a gaskiya duk inda babban matsalar da muka samu a nan shine wajen a rufe yake, ba isasshen haske, ga kuma winduna da suke samar da wani haske kuma daga baya. Ƙoƙarin da na yi shine ganin cewa wannan window ɗin yana fito da wani haske daga cikinsa, wanda kuma ainihin hoton da kake so ka ɗauka na wajen shi kuma yana ɓata shi. To mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun cire wannan window ɗin, mun koma wani ɓangaren da zai zamto cewa mun samu hoton yayi kyau ba tare da wannan hasken ya cuce shi ba. To ƙalubalen da su da yake nakasassu ne, ba yadda za ka iya motsa su yadda ka ga dama ba ne ko ka canza su ka kai su wani wajen daban. To mun yi ƙoƙari dai mun samu wani angle ɗin wanda ya zamto cewa za mu iya ɗauka ba tare da mun wahalar da su ba.
To sunana Muhammadu Sani Gwarzo, ni kuma sana'ata shine ɗaukan murya. Yanzu aikin da muka zo, mun zo yin aikin tauraruwa ne. Yauwa, batu da kace na rana, mu rana baya affecting ɗin sautin mu, sai dai abin da ke abin nan ɗinmu kamar da kace kaɗe-kaɗe, akwai horn da kuma kaɗe-kaɗe na masu wucewa a unguwar. To abin da na yi ƙoƙari shine na samu na akwai abin da ake kira sensitivity, shi yake rage ma ambience ɗinka. So na ɗan rage shi iya yanda na san cewa shi kuma ba zai affecting ɗin murya ba, ka ji murya ta koma siririya cuyi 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 ɗin na a'a. Na rage shi yanda muryar mutum dai za ta fito normal, kuma sannan na ɗau ambience ɗin da nake so a samu naturality, saboda idan ka kula muna aikin nan za ku ga cewa akwai mutane a bayanmu. To mun yi ƙoƙarin cewa su wanda suke aikin muke aikin da su muryarsu ta fito garas, sannan kuma su ma na bayan za a ɗan ji motsinsu domin waje ya zama dai natural, ba wai ka ji wai waje ga mutane ana ta kwaramniya amma ka ji ɗum babu wani dindin ba, ka ji babu wani hayaniya. To mun yi ƙoƙarin cewa komai ya zama daidai yanda dai ake so, audio ɗin ya zama audible da komai da komai dai. To ni gaskiya ba wani ƙalubale da na samu, komai machines ina, equipment ina sun bani abubuwan da nake so, ba su bani wani ciwon kai ba ko wani abun, komai lafiya lau. Sannan kuma da director na da cameraman ɗina duka mun yi aiki lafiya lafiya, mun rabu lafiya, daman kullum dama haka muke. To kamar wannan dai da kuke gani da shi ne amfani, wato radio mic. Radio mic shi kuma amfanin shi shine abin nan ya ɗaukan mana murya. Daman kun san na ce muku sana'a ta ita ce ɗaukan murya. So kun gani nan idan kai zaka kunna shi, ta nan ne zaka kunna, kun ga ya kunnu. To wannan shine zaka saka wa mutum a jiki, wannan shi abin nan ɗin, mic ɗin. Sannan shi kuma wannan shine receiver ɗin, shi ma za ku gan shi shigen iri ɗaya amma akwai bambanci, domin wannan shi akwai abin nan za ka iya muting ɗin shi da waye waye. Shi kuma wannan shi ake jona ma mic ɗin. Shi kuma wannan a jikin kyamara ake saka shi. Shi ma kamar yadda kuka ga wancan, shi ma za ka kunna, shi ma ka buɗe shi ka kunna shi. To haka shi wannan yake. Sannan kuma wannan ga boom mic, shi ma Shi ma na taho da shi ne in case saboda location ɗin da za mu je, ban san abin da zan iya zuwa na tarar ba. So idan zaka tafi, dama a tsarin mu daman kana tafiya da equipment set biyu ne, saboda in case of koda wannan zaka zo location ɗin ka samu matsala da ambience ɗin da waye da waye, sai ka ɗauki ɗayan ka yi amfani da shi. Sai kuma ga headphone ɗina, shi kuma headphone na monitoring sound ne. Ka ji yaya sautinka shi kuma ya iya yanda kake so, to shi kuma hakan za ka yi abin nan. So sai ka saka ka ji, ka saurara, ka yi dum, ka ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan sai ka abin nan. To shi kenan, gashi nan shine headphone, kun gan shi.
To masu kallon mu, duka-duka a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. Muna fata kuma kamar yadda kuke gani kun ji daɗin wannan shiri kamar yadda muka sake maimaita muku shi, yadda ma'aikatanmu suke aiki kun gani, kun ga yadda aikin yake. A madadin su ma'aikatan namu, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.